Sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa za su ga na yau wannan zama take da tsarkin arziki da batun bashi. To ko shakka babu, al'amari ne da na ga ya fara yawaita tsakanin mutane, musamman ma wato ‘yan uwanmu ‘yan kasuwa, abokan zamanmu ‘yan kasuwa, yayyenmu ko ƙannenmu ‘yan kasuwa, duka dai da kowane lafazi kai amfani. Mutum ne ana zaune lafiya zai same ka ko ya samu waninka ya ce ka ara masa kuɗi zai yi kasuwa. Wataƙila yana da miliyan 2, sai ka ara masa miliyan 3, kaga jarinsa ya zama miliyan 5 da miliyan 3 ta bashi. Ana nan, ana nan, kwana ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, sai ka ga da miliyan 3n bashin da ake bin sa da miliyan 2n tasa duka gaba ɗaya sun wargaje, sun lalace, sun dulmiye. To shikenan kawai nan take sai ka ji mutum yana cewa ai wasu mutanen dukiyarsu ba ta da tsarki, rashin tsarkinta yake sa idan ka haɗa ta da taka sai takan ma ta lalace. To ko shakka babu, wannan magana da suke yin ta ta fara tsallakawa matakin camfi da suka yawaita ta, suke yawan yayata ta, sai ya zama duk wani wanda zai fara kasuwa, idan ma zai tambayi wani bashi domin ya ci gaba da kasuwa, sai a ce kuɗin ka da kuɗin wanda ka karɓa ɗin za su iya lalacewa, don saboda yanzu mutane ba su da zuciyarsu ba, wato dukiyarsu ba tsarkakakkiya ba ce. To ko shakka babu dai, abu ne mai kyau, abu ne mai kima a ce kana wata kasuwa a samu wanda zai ƙarfafe ka. Abu ne mai muni bayan ya ƙarfafe ka, ya agaje ka, kuma daga baya ka zo ka ce ai da ka haɗa dukiyarka ne da tasa shikenan taka sai ta lalace. Ka jingina tasa da datti da ƙazanta, ka jingina taka da tsafta da kuma kyau. Ka jingina tasa da haram, ka jingina taka da halas. To a wannan gurbi ɗin, ko shakka babu wannan ba adalci ba ne a mataki na farko. Na biyu kuma, wanda ya taimake ka ba da haka ya kamata a ce ka sakan ya masa ba. Eh, bashi halastaccen al'amari ne, yana daga cikin uqudul irfaq ko uqudut taysir, wato yarjejeniya ta tausasawa ko kuma yarjejeniya ta sauƙaƙawa. Shari'a ta yi rangwame akan wannan. Shari'a ta yi rangwame akan wannan, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Yace ya ku waɗanda kuka imani, idan za ku yi mu'amala da bashi zuwa wani lokaci ƙayyadajje, sai ku rubuta. Yawwa, a nan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani dangane da mu'amalar, bai kushe ta ba, bai kushe ta ba, bai tsigale ta ba, ya halastar da ita, iyaka ya sanya mata sharaɗi ne. Wato a wannan mu'amala ɗin shine sharaɗi na rubutu. Sharaɗi na rubutu, saboda abin da yake cikin rubutu na tasiri da alkhairi da tunatarwa da tabbatarwa da shaida. Tare da cewa faɗin Allah subhanahu wataala faktubuhu, ku rubuta shi, wannan umarni ne. Umarni kuma idan ya barranta ko kuma ya toɓu daga duk wata siga ko kuma wata alama da take iya juyar da shi zuwa ga mustahabi, zuwa ga sunna ko mustahabi, yana fa'idantar da wajibci ne. Yawwa, yana fa'idantar da wajibci. To wannan umarnin umarni ne wanda aka samu wasu dalilai na shari'a da wasu yarjejeniyoyi da aka yi ba tare da rubutu ba. Wanda yake nuna cewa kenan rubutu a yayin mu'amala Ba wajibi ba ne, amma abun so ne, wato abun so ne, sunna ce wacce take da ƙarfi sosai da sosai, sunna ce mu'akkada, sunna ce wacce take da ƙarfi sosai da sosai, ko kuma al'amari ne wanda aka ƙarfafa shi sosai tunda an yi umarni da shi, ba waje an yi umarni da shi, sannan kuma an zabar akan yinsa, sannan kuma mutane sun gwada sun ga fa'idarsa, to abu ne wanda wato aka ƙarfafafe a cikin shari'a. To amma in ba a yi shi ba, ko saboda yalwar aminci, ko saboda cikar amana, ko saboda wahalarsa, to wannan kuma ba shi yake nuna cewa an yi laifi ba. To a dai taƙaice, bashi wani tabbataccen, wato bashi wata tabbataccen dukiya ce ta wani da take kan wani da ya wajaba ya dawo masa da ita, da ya wajaba ya dawo masa da ita a halin da ake ciki ko kuma halin da aka ƙayyade. To nan shine bashi. To saboda haka a wannan gurbi din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya tsigale wanda yake da kuɗin da zai ba da zai biya bashi bai biya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, ya ce matlul ganiyyi zulmun, al'alar biyan bashin mai wadata, wanda yake da wadata ya al'ala, yayi saiɓi, yayi jinkiri wajen biyan bashi, biyan bashin da ake bin sa, wannan zalunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta haka da zalunci. Kaga kenan abin da aka danganta shi da zalunci, adalci shine a aiwatar da shi. Yawa, aiwatar da shi tabbatar da manufa ce ta shari'a, tabbatar da zaman lafiya ne a cikin al'umma. A dai taƙaice yan uwa, shi yasa ma aka shar'anta me? Shi yasa ma aka shar'anta jingina, mortgage kenan a turanci, mortgage, ba mortgage ba, mortgage, saboda T ɗin da take cikin silent ne. Saboda haka shi yasa ma aka shar'anta mortgage, wato arrahan, jingina. Idan aka ce jingina, wato wata dukiya ce mai wani abu ne wanda yake da kima da daraja da za a bayar da shi a lokacin da aka karɓi bashi, ta yadda idan biyan bashi ya gagara, za a ɗauki wannan abin a sayar domin a biya bashin, a mai da ƙimar, a mai da abin da ya rage na ƙimarsa idan akwai abin da ya rage, ko kuma a sa alƙawarin ciko abin da ya rage idan ƙimarsa bata kai ta biya wannan bashi ba. Yawwa, to kaga irin wannan, shi ma wannan ko shakka babu shi ma yana taimakawa sosai da sosai wajen biyan bashi akan lokaci. Ba laifi ba ne, shari'a ta tabbatar da halaccinsa. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam silkensa ko kuma godonsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinginar da shi, wato ya jinginar da shi a wani Bayahude, wanda ruwaya tana cewa sai bayan rasuwarsa a karɓo shi. A dai taƙaice yan uwa, ba laifi ba ne idan wani ya zo karɓan bashi a wajenka ya ce ina son bashin miliyan 2, to me za ka bani a matsayin jingina? Me za ka bani a matsayin abin da zan riƙe, wanda idan baka biya ni ba za a sayar a biya wannan kuɗin? Wannan ba laifi ba ne in ba za ka iya bashi ba kai tsaye. In za ka bashi kuma ba laifi ba ne. Abu ne da ya kamata a ce ku zauna ku yi rubutu. Idan rubutun ba zai yiwu ba, ko kuma yana da wahala, ko kana ga aminci yayi kaza kaza, ba sai an rubuta ba, duka wannan ba laifi ba ne. Saboda dai gaba ɗaya duka waɗannan yarjejeniya ce, wato yarjejeniyoyi ne da suke da alaƙa da tausasawa a shar'ance. Saboda haka a wannan gurbi ɗin kaga kenan ma inda da ire-iren wato jingina da mutane suke bayarwa su karɓi wani kuɗi su yi wata kasuwa, to da watakila za a kori wancan camfin wanda matsala ce ta aƙida, ko wato za a kori wancan camfin wanda laifi ne a cikin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yayi hani gabarin camfi, ya ce la tiyara, babu camfi, babu camfi a cikin addini. Mun gane ko? Hadisi ya tabbata, ina ga daga Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakrahu tatayyur wa yuhibbu al-amal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsani camfi kuma yana son fata na gari, fatan gobe tafi yau kyau, fatan gobe tafi yau daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfa'lu Yu'jibuni al-fa'al, kamar da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lallai fata nagari, fatan gobe ta fi kyau, yana burge ni sosai da sosai. Saboda haka yan uwa, lallai abinda mutane suke yi na maganar cewa ka karɓi bashi, bashin da ba a rubuta ba, bashin da ba a ce ka ba da wani abu a matsayin jingina ba, kuma ka je ka wargaza wannan dukiyar da aka baka. Kana da jarin miliyan 2, kana iya managing ɗinta da riba take ciki, sai nan take bata koma uku, bata koma huɗu ba, nan take ta koma biyar. Shikenan kawai sai ka shiga cikin kuɗi, ko ka shiga cikin kuɗi kai badakalarka, kai watayawarka, ka lalatar da kuɗi a lokaci kaɗan. Watakila ma ka ƙara aure, watakila ma ka sauya abin hawa, watakila ma ka yi fenti a gidanka, watakila ma ka ƙara ɗaki na yara, ko watakila ka yi auren ƴarka. Ka gani, duka abubuwa ne da suke iya tafi da kuɗi a lokaci kaɗan, ƙanƙanin lokaci. Amma kuma daga baya sai ka zo ka dinga cewa ai kuɗin da ka karɓa bashi shine kuɗin da ya lalata maka dukiyarka. Ko shakka babu wannan rashin adalci ne, ko shakka babu wannan abu ne wadda bai kamata a ce wato wani musulmi mai kyakkyawar aƙida da manufa a ce yana yi ba. Ko shakka babu tsarki na dukiya abin so ne sosai da sosai. Idan aka ce tsarki na dukiya, shine neman mutum ya zama na halal, kuma kasuwancinsa ya zama na halal. To wannan idan ya haka, to shine dukiyarsa ta zama mai tsarki sosai da sosai. Ya zama dukiyarsa ta barranta daga riba. Dukiyarsa ta, mutane da yawa yanzu suna mu'amalar riba, ya zama dukiyarsa ta bambanta da ta nesanta daga cin hanci. Yanzu cin hanci ya zama ruwan dare a wajen mutane. Ya zama dukiyarsa ta yi nisa ga barin sata, barayi suna nan da yawa. Ya zama dukiyarsa ta yi nisa da ha'inci da kuma wato cin dukiyoyin mutane da ƙarya. To ko shakka babu idan mutane suka tsarkake dukiyoyinsu daga haka, to shine sun yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ya ku mutane, ku ci daga ƙasa, ku ci daga wannan ban ƙasar nan da kuke gani, ku ci daga gare ta abin da Allah abu na halal mai kyau da daɗa. To wannan aya ko shakka babu umarni ce wacce Allah subhanahu wataala yake wa mutane a game, ba musulminsu ba kafirinsu, cewa su ci daga abin da Allah subhanahu wataala ya fitar musu na albarkatun ƙasa wanda ya zama halal da daɗa, wanda ba zai cutar da su ba. Da ko shakka babu ba a ci umarni ne wanda Allah subhanahu wataala bayar. Kenan Allah subhanahu wataala ya kora zaman banza a cikin mutane. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah da ya ce kulu, ku ci, cin kuma ba a ci sai da aiki. To kun ga Allah subhanahu wataala ya kora zaman banza da zaman kashe wando. Wannan abu na farko kenan. Da ya ce halalan, na halas kenan, ya kora cin haram. Da ya ce tayyiban, abu da daɗa mai tsarki, kun ga ya kora duk wani abu da zaka ci ya cutar da kai, domin abubuwan da da a ci wanda suke bujurowa ko suke tsirowa ko ake shuka su daga ban ƙasa suna nan da yawa sosai da sosai. Kun ga da ya ce da daɗa tsabtatatta, to ya kore marar daɗi, ya kore mara tsafta. Kenan mutum abincinsa ya zama, ya tashi ya nemi abinci, abincinsa ya zama na halal, kuma abincinsa ya zama da daɗa. Shi yasa idan mutum wato a galibi ma muna gani cewa waɗanda suke samun kuɗi ta hanyar halal sun fi kowa cin kuɗinsu, duk da wani lokaci suna fama da rashin lissafi. Shi yasa laborori suka fi kowa cin kuɗi, suka fi kowa cin kuɗinsu. Laborer zai iya zauna ya ci 2,000, 3,000, dubu kaza a cikinsa domin ya gyara lafiyarsa, kuma zai ji ba shi da komai, bai da matsala. Amma mai kuɗin da yawa leburancin shi kuma bai zama lallai ya ci wannan kuɗin ba, bai lallai ya ci abin da ya ci ba. Wataƙila na farko zai zama dan halas ɗinsa ne, na biyu kuma ba halas ɗinsa ba ne. Wataƙila na farko zai zama cin da ya da yawa dan rashin lissafi ne, shi kuma na biyu ya zama yana da lissafi. Ko wanne zai iya kasancewa a ciki. Amma dai a taƙaice, dukiyar da aka same ta a galibi ta hanyar halas, lallai dukiya ce da aka fi cinta hankali kwanci. Saboda haka yan uwa, muhimmancin tsarkake dukiya, akwai karɓan addu'a. Allah zai karɓa addu'ar ka in dukiyar ka tsarkakiya ce. Allah zai albarkaci iyalanka da dukiyarka. Allah subhanahu wataala zai inganta zuciyarka da zuriyarka. Hanyoyi kuma da ake samun, wato ake samun a dukiya ta inganta, akwai hanya ta kasuwa na gari, kasuwa ta gaskiya wata babu riba, babu algus a cikinta.
Hanya ta nema, hanya ga su hanyoyi nan da yawa Allah subhanahu wataala wato ya yassare mana su kuma ya sauƙaƙe mana su. Saboda haka yan uwa, ko shakka babu, faɗin cewa ka karɓi bashin mutum kuma kawai ka je ka runzar da bashi, kuma ka ce ai ana cewa dukiyar, idan ka haɗa dukiyar wani da dukiyarka shikenan dukiyarka da lalace. To ina kake gani? To da baka tantance cewa dukiyar tasa ta haram bace ko ta haram bace, ka karɓa ka haɗa da taka, kenan sai ya zama ita kanta maganar ba wai za a rushe ta ba ne gaba ɗaya. Zai iya yiwuwa dukiyar da ta zama ta riba ce, dukiyar da ta zama ta haram ce, ta rashawa ce, aka ɗauka aka baka domin ka yi mu'amala da ita, duk yadda ta shiga, duk yadda ta shiga, sai Allah subhanahu wataala ya bi ta ya wargaza ta. Sai Allah subhanahu wataala ya wargaza ta. Ko shakka babu, sai Allah subhanahu wataala ya wargaza ta. To ka gani, a farko ba za ka fara nazarin cewa shin wannan da zaka je karɓi bashin kuɗi a wajensa tsabtatacciyar kasuwa yake yi, dukiyarsa ta halal ne ko ta haram, kawai ka je ka karɓa, bayan Allah subhanahu wataala ya zo ya lalata dukiyar tasa tare da takan da ka wahala kana tara ta, saboda kai ma kwaɗayinka ka je ka karɓa. To me kake tunanin, me kake jira, me tsammanin ka? Kaga tsammanin ka kawai ba na korafi ba ne, tsammanin ka na gyara halinka ne, tsammanin ka na tantancewa ne a lokacin da ka so ka karɓi bashi a wajen wanda kake so ka karɓa. Yawwa, saboda haka yan uwa, mu cire wannan camfi din a cikin rayuwarmu, mu karɓi aminci, mu karɓi zaman lafiya, mu karɓi tauhidi, mu karɓi kaddara, yawa kuma mu karɓi tsari. To don haka da izinin Allah komai zai daidaita gare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam.